Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin sabon labarinmu mai suna Na Fi Gane Aro, na marubuciya Husba Ahfama. Sunana Aisha, wacce kuka fi sani da Maman Mufida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na Fi Gane Aro, kashi na ɗaya. Tafi take tana rangwaɗa a hankali kamar tana tsoron ƙasa. Kimanin 'yar shekara 20 ce, idanta sanye da baƙin gilas. Mayafinta bulu wanda ta rataye shi a gefen hannunta na dama. Hannunta riƙe da jaka kalan mayafinta. Doguwar riga ne fari a jikinta, takalminta bulu. Sai ƙanshin turare take yi, ta buɗe mota ta shiga baya. Ko magana ba ta yi wanda yake mazaunin direba ba, ya ja motar. Suka tafi wani katafaren wuri. Ya ajiye ta a daidai ƙofar da zai sada ta da cikin hall ɗin. Ya fito ya buɗe mata. Ta fito tana yatsine, tana ƙare masu shiga cikin hall ɗin kallo, ta yatsine fuskanta. Tana tafiya tana waige, sai ta ƙarasa cikin hall ɗin ta zaro ido. Wani katon hall ne cike da jama'a, sautin kiɗa na tashi a ciki. Cikin mamaki Malika ta ce, "Ban yi zaton haka ba." Ji ta yi an dafo ta sannan aka ce, "Ko ke ma dai faɗa kike? Bikin fatin cikar shekaran Auta, idan ba a cika haka ba, ke kanki ba za ki bar Auta ba, yadda take son mutane." Malika ta jiya ta kalle ta. "Afra, kin san ba cika zama a wurin da mutane suka yi yawa haka ba. Da wanda ya kai da wanda bai kai ba, su ne a nan fa. Gaskiya ba zan shiga ba," ta yi wa kanta. Kamar ya Malika, kar ki ce haka, Auta ba ta ji daɗi ba. Kin zo kuma kin koma? Na yi miki alƙawarin sa miki wurin da babu hayaniya, ki zauna ke kaɗai. Malika ta yi murmushi, har na ji daɗi. Da ba dan kin ce haka ba, da na koma, mu je to. Malika, na ce wani abu? Malika cikin son jin abin da za ta faɗa ta ce, "Faɗi mana, ina jin ki." Allah ya sa ba shirme da kika samu min ba ne ba Afra. Ka ji ki da wata magana a nan. Babu batun shirme, gaskiya zan faɗa. Gaskiya kin haɗu. Nake ganin kaf cikin hall ɗin nan babu wanda kai ki haɗuwa. Malika ta haɗe rai ta ce, "Hadda Auta? Ni na isa? Idan aka cire Auta, ni na ga wani kaya a jikin Auta sai na zuciyata ta buga. Ina ma ta bani kayan bayan an watsa daga wannan taron. Na gode da yabo da kika min Afra. Abin shine har yanzu kin kasa wayewa, kin kasa gane hanya, kin makale a baki kyauta. Maimakon ki faso cikin harkar mu na aro. Kalle ni ki ga, kaf abin da zo da shi babu nawa a ciki, na aro ne. Wai ga ki ga gayu a bayana da gabana, idan sa yana kaina. Na gani Malika, amma ba zan iya rayuwa irin naki na aro ba, gwanda a bani kyauta. Mu shiga ciki, kin ga ana wuce mu, sai wuce mu ake ta yi ana shiga. Na san zuwa yanzu Auta za ta fito." Malika cikin takun isa da kasaita ta shiga ciki. Tana shiga komai ya tsaya, ido ya komo kanta. Malika. Malika fara ce tas kyakkyawa, son kowa kin wanda ya rasa. Ba gajera ba kuma ba doguwa ba, tsaka-tsaki take. Duk irin kayan ta saka zai zauna a jikinta tamkar da ita aka yi shi. Yana yi mata kyau sosai. Malika ta san da haka, shi yasa take tsora tsiyarta. Ta karasa wurin da Afra ta riga ta karasawa, ta sa mata wurin zama. Malika ta zauna. Shigowar Malika ya ja hankalin manyan masu faɗa aji. A cikinsu kuwa har da Mahir Ahmed mai gwalagwalai. Tun da ya ganta ya kasa ɗauke kanshi a kanta. Fitowar Auta ke da wuya wurin ya ƙara ruɗewa da waƙa. Auta ta samu wuri ta zauna aka fara shagali. Mahir ya kasa ɗauke kanshi da ganin Malika. Ko da ya kallon ba zai kai shi ba, sai wai ga hannun shi na dama. Ya ga Sauban Yari. Kamo hannun Sauban Yari ya ce, "Wace ce wannan wai?" Sauban ya kalli inda Mahir yake nuna masa. Malika ya gani ta hakince tana danna wayarta. Sauban ya yi dariya ya ce, "Malika ce Mahir, ko dai ta yi maka ne?" "A'a, kawai na tambaya ne." Na ji daɗin jin haka. Na ɗauka ko ta harbo maka kibiyar so ne, hadarin so ya haɗu a nan za a mana ruwa. Da na ce maka ba ajinka ba ce. Me yasa ka ce haka Sauban? Mahir, Malika ‘yar aro ce. Ba abin tafi jin daɗi kamar aro. Ka ga yadda take ji da kanta da kayan jikin nan nata, to na aro ne. A koyaushe za a iya tsinka ta, haka take ita kuma. To, abun mamaki. Yadda ka san ‘yar babban mutum kuma take aro, gaskiya ba ajinta ba ne. A ganinka kenan, babanta ba wani ba ne ba, banda mai gadi a wani tsohuwar makaranta da ke gaba nan kaɗan. Malika ta ɗaukanta da zafi, ba ta son talaka, ba ta son zuwa gidansu sai cikin dare. Ba ta kai masoyanta gidansu sai ta saka a ara mata gida mai kyau na gani na faɗa, ta fi gane aro. Tsabar aron ya shige ta, ko a gidansu in an siya mata kaya ba ta sakawa. Ta gwammaci ta aro irin shi a ko ina ne da ta sanya wannan kayan. Tab, wai da gaske kike yi Sauban? Mahir, duk wanda zaka tambaya a nan, labarin da na baka akan Malika shine zai baka. Shikenan Sauban, nagode, je ka. Sauban na tafiya, Mahir ya mai da kallonsa ga Malika. Autar sa aka tsaye da kiɗa aka fara magana kamar haka.
Na gode muku gaba ɗayanku ƙawayena da abokaina na kusa da na nesa. Na ji daɗin ganin ku da kuka zo taya ni murnar zagayowar ranar haihuwa na. Na gode musamman Malika. Nan fa aka shiga tafi ana kiran sunan Malika. Sauban ya kalli Mahir da hankalinsa yake kan Malika yana dariyar mugunta. Ku bani hankalinku, na kula da yadda kuke farin ciki. Don haka ba sai na ce komai ba. Ga Malika za ta fita ta ce wani abu. Ya kalli Malika. Bismillah Malika, kowa yana so ya ji daga gare ki. Malika ta taso cikin jan aji, ta tsaya kusa da Sauban. Muna miƙa dubun godiya a gare ku, muna fatan kowa ya koma gida lafiya. Murya mai ƙara cike da ƙauyanci na ji ana cewa, ki dakata malama, kafin ki ce komai kwaɓe kayan da yake jikinki. Me shi ta ce ko kayanta ko kuma ta kai ni gidan yari. Me na yi? Shi yasa na zo ki cire ki bata abinta. Malika ta shiga rarraba idanu tana sosa kai, zufa yana ƙeto mata. Dan fa mutane suka shiga gutsiri tsoma. Mahir da ke zaune ya taso don ya tabbatar wa kansa abin da yake ji gaskiya ne. Mati ya ce, wai kin ki motsi, gafi mai kayan, ko ki cire ko na miki tsirara Yasin. Malika kunya ce ta rufe ta. Glass ɗin da ke riƙe a hannunta ta maida shi idonta ta haɗe rai. Auta ta ce, Malika, har yanzu baki haƙura da aro ba? Gashi Mati ya zo yana miki tijara. Gaskiya ki canja hali. Mati da mai kaya suka tsaya gaban Malika. Mati ya ce, Hajiya ki ban dama na rugudu wannan yarinyar ƴar ƙarya. Ta ji a jikinta kafin ta cire kayan nan, don na ga ta ƙi motsi. Kai ma munafiki, rufe min baki. Ba kai ka ɗauka ka bata ba? Barin da ita. Ko ta cire wallahi ko na mata tsirara. Ba na jin kunyan kowa kuma ba na tsoro. Malika cikin tsawa ta ce, wai ko mutane me kuke nufi da ni ne? Ye? Kun ga na kere muku. To ki buɗe kunnuwan ki ji. Ba za ki taɓa kamo ni ba kuma sai kin yi nadamar abin da kika yi min ke da Mati. Ko ke kaɗai ce mai irin wannan kayan? Cikin ƙwarin gwiwa, Malika ta shiga kiran securities. Ita kanta ta san fata da su barazana ce kawai. Mahir da ya lura cewa barazana kawai take yi, ya ɗaga waya ya yi kira. Sai ga wasu mutane sanye da baƙaƙen kaya suna tafi ana ba su wuri suna wucewa. Hannayensu riƙe da bindiga. A gaban Malika suka tsaya. Malika cikin mamaki ta ce, ban da ku a cikin shirina, ya haka kuma, ta faɗa a zuciyarta. Ko da Mahir ya ga sun yi shiru, ya kalli ɗaya daga cikin securities ɗin da ido. Ko da securities ɗin ya ga haka, tuni ya gane abin da Mahir yake nufi. Cikin girmamawa, securities ɗin ya kalli Malika ya ce, ga mu, su ake so mu tafi da su? Malika cikin rawar murya ta nuna Mati da mai kayan da ta saka. Ku wuce mu tafi. Mati da ya san Malika sarai ya shiga mamakin abin da ya gani. Waɗannan ma arowa kika yi? Banda mota da kayan sakawa, har da mutane kike ara? Za ki zo ki same ni. Kujera ne ni, ko don zama za a neme ni. Ke uwar aro, bari ki ji ni. Wallahi idan ni ban yi nadama ba, ke za ki yi nadama. Sai na sa an kawo min 'yan gidanku gaba ɗaya an kulle min su da ni kike magana. Me yake shirin faruwa ne? Ban san mutanen nan ba. Ga irin magana take faɗa marar daɗi don na ce a tafi da ita. Bar na yau kan hanci. Malika ta faɗa a zuciyarta. Ba ku ji ba. Securities ɗin suka je cikin izza. Ku bar su, ina son zaman lafiya da kowa. Hakan ma ya ishe su darasi, sun san cewa ni ba sa'a su bace ba. Ku bar su tafi, ku dai ja musu kunne kawai saboda gaba. Security ya kalli Mahir. Mahir nuna masa amincewarsa akan maganar Malika. Security ya musu faɗa sannan suka wuce suka tafi. Nan fa cikin Malika ya ɗuri ruwa. Yanzu fa su ma sai na biya su ko? Gashi duk adon nan da na yi, ba da ko ₦5 a jikina. Allah ya sa su tafi. Me ma zai sa in damu kaina, sai na canja hanya kawai ta yadda ba su ganni ba. Sauban na ganin su ya gane Mahir ne ya turo su, don su ne cike da wajen gidansu. Murmushi yayi ya kalli Mahir. Mahir ya ɗauke kansa. Sauban ya yi gyaran murya. Don Allah ku yi haƙuri da abin da ya faru, komai ya wuce. ‘Yan baƙin ciki ne kawai. Kowa ya saka dariya. Suka ci gaba da harkansu, Auta ta yanka kek. Malika ta kasa daurewa. Afra kam bakin da cike ke da tambaya, ta marasa ta ina za ta fara. Malika na fita ta bi bayanta. Malika na leƙawa kamar daga sama ta hango Mati a gabanta. Hannayensa ɗaure akan ruwan cikinsa. Malika ta ce, "Baka dai daddara ba ko?" Eh Malika, harkar taki ta aro, ashe ta sake bunƙasa haka ban sani ba. Mati na roƙe ka don Allah ka yi haƙuri. Idan ciko na kuɗinka ne, ka yi haƙuri idan na dawo zan baka. Ba girman Malika ba ne ba, ka zo nan kana disga ni. Au, sai yanzu kika san da bani haƙuri? Ina baƙaƙen aljinun naki? Ba cewa kika yi su kama mu ba? Mati ba kyau tana baya, ka manta komai ya wuce. Ina ita mai kayan take? Idan ranta yayi dubu to ya ɓaci. Dan Yasin ta ji haushin abin da ya faru. Daga yanzu zuwa koyaushe ki jira san maci. Mati dan Allah ka bata haƙuri, tsautsayi ne. Idan motar ta ce, ɗauki ka kai mata. Kayan nata ne dai bayan zan cire su ba gaskiya. Au, ke dai Malika, ba ki daina taron arar da ka ba ko? To bara ki ji. Bara ki ji na faɗa miki. Abin da Hajiya ta ce za ta yi, za ta yi, ni na san ta sarai. Sanda na ce miki ba zan baki ba, kayan na masifa ne.
Kika dage sai na baki. Gashi nan ai har motan ban wanke ba kika ansa. Malika ta shiga zara idanu tana kai kawo. Mati ya ce, ba wannan lokacin, ciro kaya kawai. A fusace Malika ta juyo. Wai da kake cewa na cire kayan, idan na cire kai zan sanya? Faɗa min. Ba ni zaki saka ba. Abin da na sani shine ya fi miki sauƙi akan abin da Hajiya za ta miki. Yasin baƙaƙen aljanna sun ɓata mata rai. Da girmanta da komai? Afra ta ce, ku tsaya dan Allah, ban gane ba fa, ko na ce kun saka ni a duhu. Mutanen nan fa su waye ne Malika? Malika ta yi ajiyan zuciya sannan ta ce, tambaye ni Afra, ban san su ba, ban san daga ina suke ba wallahi. Mati ya zaro ido. Shikenan Malika, ƙarshen aro ya zo. Wurin can na daban ya miki shune. Bari na faɗa miki wani abu. Suna can waje jikin wata azababbiyar mota mai numfashi. Malika ta ji jiwa na ɗibanta ta riƙe kai. Na shiga uku. Ko da ita ce ta zo da su? Afra ta ce, bana tunanin haka. Da a ce da su ta zo, da suka zo ita za su yi magana. Amma suna zuwa ke suka yi wa magana. Ki gode wa Allah, aro ya miki rana har da security. Shagali. Rana a ina? Ki ji ki da wata bakar magana. Na san me suke jira. Jira na suke da biya su. Wallahi ko biyar babu a jikina. Ya zan yi? Malika ta yi shiru ta tafi yin tunani. Afra ta ce, Mati, tsakaninka da Malika akwai girmamawa. Me zai hana ka mata wata alfarma? Mati ya yi shiru, can kuma sai ya ce, ina jinki. Afra ta ce, ka je gida ga ta nan zuwa, za ta cire kayan sai ta baka, kafin nan ka ba wa Hajiyan haƙuri. Ta juya, ta zura hannunta a jakan Malika, ta miƙa wa Mati makullin mota. Gashi, ka fara tafiya da wannan. Malika ta gigice. Me yasa zaki ce tafi da shi? Kalan mutane sai da abin da ya faru. Ta warce makullin, ba inda zaka je da motar nan, ai biya nayi. Ke ki raba kanki da matar nan Malika. Ki ba da motar nan, in ya so kayan sai mu je har gida mu bata haƙuri. Mati dariyar mugunta kawai yake yi don ya san Hajiyar nan sarai, ko shi da yake mata wanki da guga ba ta rage masa ballantana wani daban. Da ƙyar Afra ta ganar da Malika ta yadda za ta ba da makullin motar ba don taso ba. Ba don taso ba ta ba Mati ya ansa. Ya ce mata, Allah ya so ki, kuma da na fita zan sanar da baƙaƙen aljanun nan zo su amshi kuɗin su. Idan kin hana su su lakaɗa miki duka. Bayan nan kuma sai na Hajiya, nata ma sai ya fi muni. Na tafi. Malika ta waiga ta ga mutane, ta ƙara waigawa ta ɗayan ɓangaren nan ma ta ga mutane. Tsabar takaici ta ɗora hannunta a kai ta saki ƙara. Afra da sauri ta yi kanta. Haba Malika, da girmanki da komai zaki saki ƙara? Sai ka ci wanda aka yi wa mutuwa? Kin ga yanzu idanu sun dawo kanki. Cikin muryan takaici Malika take magana. Dan Allah abin da aka min ya dace? A raba ni da motata ina ji ina gani Afra? Cikin mamaki Afra ta sake ta. Ta ja baya tana ƙare mata kallo. Wai dama ba abin da Hajiya za ta miki da security da zaki biya da wanda ya tuƙo ki kawo ki gashi nan tahowa saboda su yake wannan ihun ba sai dan an raba ki da motan aro. Ba za ki gane bane ba Afra, ba za ki gane ba. Baki san da nake girmama aro bane ba, shi ya saka akan aro zan iya jimre kowane irin wulakanci ne. Ita kuma rigimawa ta kashe, sai duk abin da za su yi. Shi kuma direban bari ya ƙaraso in ji da me ya zo. Ba zan iya jimre wannan ba Malika. Tunda kin fi so a wulaƙanta ki akan abu, ni na tafi. Allah ya sa dukan ki zai yi, idan mun fito sai mu ɗebi saura. Ta shiga cikin hall ɗin ta batta a zaune a ƙasa. Wanda ya tuƙo ta ya ƙara sai miƙa mata hannu. Sarai ta gane me yake nufi sai ta basar. Me kake nufi da hakan? Ki bani kuɗi na mana, wato har kin manta. Ba laifinki bane ba, tunda a tafi da motan aro, me ya rage min? Babu, babu abin da ya rage illa ka taya takaicin abin da ya faru. Kaji? Jikina kuwa yanda ya ɗau zafi, ina jin zazzaɓi ne ya kama ni saboda raba da motata da aka yi. Bai dame ni ba malama, kuɗi na kawai nake buƙata. Idan ba haka ba, yanzun nan za a yi ruwan jini. Ko baki gane ba ne, eh? Ruwan jini? Jini na ko jininka? Ya gyara tsayuwa, ya ciro wata sharɓeɓiyar wuƙa ya sha washi sai ƙyalli yake yi. A zabure Malika ta miƙe. Allah ya baku haƙuri mazaje, kuna gida kuna dawa, Allah ya biya. Kuɗinka dole na baka ko na so ko na ƙi. Ashe hawainiya na ɗauko ban sani ba, amma ka cuce ni. Sai ka yi ko garin ba kowa. Ya yi wani irin dariya. Yanzu kin gane jinin da za a yi ruwan shi ko? Madalla. Ni ne ma na cuce ki. Me zai hana na yi miki yankan rago? Kyan wannan kirarin naki tukwici yanzu kuwa zan baki. Eh, eh ba na so ka riƙe abunka. Maganan gaskiya ba ni da kuɗi. Ka bari gobe mu haɗu, ka gane ai. Zan zo har inda kake na baka kuɗinka. Allah ya so ki. Idan ma baki zo ba, ai da kaina zan neme ki. A yi ruwan jini, na yi miki yankan rago. Kin dai fahimta. Wannan fuska da ke takama da ita, sai na yayyaga ta. Dole na ma ko na ƙi ko na so, dole na Na ma gane ba ma zai kai mu ga haka ba, oga a gaishe su. Da kyau, ni na ware kawai sai kin zo, kin dai gane ai, eh? Malika ta fara gunguni. Na sani ai, fiskata ta tsone muku ido. Ka ji wai, ni Malika? Na san abun yi, aro kuma yanzu na fara. Duk abin da suke yi, Mahir yana laɓe yana jin su yana dariya. Malika ta ci gaba da cewa, ba mota da ƙafa zan koma gida. Ba ma zan shiga ba, gida zan wuce kawai. Duk idan na shiga kunya zan ji, na wuce kawai. Ta wuce ta tafi. A sunkuye take tafiya don kar security su ganta. Ta tsakiyar motoci ta wuce. Tana tafiya ta samu mai acaɓa ta hau ya kai ta gida. Ta duba wayanta ta ga ƙarfe 8 na dare. Jira ni ina zuwa, bari na ansa maka kuɗinka. Ta shiga ta amso ta biya shi ya tafi. Tana shiga ta yi wanka ta yi alwala ta yi sallah. Tana idar da sallan ta kwanta bacci ba batun cin abinci. Ta mamance lokacin da ta ci abincin gidansu. Kuwa tana jin yunwa ta gwammaci ta je waje ta siya abinci. Da safe ta shirya za ta kai wa Mati kayan da ta aro. Tana fita ta ci karo da Afra tana zuwa gidansu. Tsayawa ta yi sai da Afra ta ƙaraso inda take. Afra ta ce, gaisuwa ga shugaban aro, ina zaki? Aro, me zaki? Aro. Tsaki Malika ta yi, riƙe gaisuwanki, wato ba zan fito ba sai zan yi aro. A'a, manya-manya maganin ƙananan ƙwari. Ni na isa na ce haka? Yanzu ina zaki? Wajen Mati zan je, mara mutunci wanda bai san arziki ba, wanda aka haife shi arziki yana bacci. Duk matin shi kaɗai? To ki adana magananki, idan mun je sai ki faɗa mishi idan kin isa ke ce Malika. Cikin ɓacin rai Malika ta ce, dan Allah ki tuna min, ni fa na riga na da daga rakiyar Mati. Na gaji, yau za mu yi ta ƙare kawai. Afra cikin mamaki ta ce, gaskiya kin tabbata marar hankali. Idan har kika yi haka, wa zai dinga baki aron kayan? Faɗa min. Ba zan rasa mai bani ba Afra. Wai kin kula da irin diskan da yake a cikin mutane kuwa? Na kula mana. Ke ke so kuma ke ke siya da kuɗinki. Ai kayan aro baya rufe katara. Au, haka ma zaki ce Afra? Na gode miki. Mu je ki raka ni kafin zuciyata ta fito waje. Dan zan iya faɗa duk wanda zai hana ni yin aro. Kun kasa ganewa ne cewa na fi gane aro. Duk abin da za a yi min ba zai burge ni ba. Iyayena ma sun yi sun gaji. Na gane, mu tafi. Suna tafe, Malika tana mata mita har suka karasa shagon wanki da gugan Mati. Yana tsaye ya sun koyar da kansa. Wata mata sai surfa masa masifa take yi. Malika na ganowa ta yi dariyar mugunta. Matar can kowace ce ta biya ni. Mati kaɗan ma ka gani, sauran nawa ga nan zuwa. Afra ta bi ta da kallo. Da sauri Malika ta karasa wurin, ta jefi Mati da kayan, sai ga kayan sun zubo a ƙasa. Ko darajar sawa a cikin leda ba su samu ba. Ɗan renin hankali, ga tsiyarka na mara mutunci. Daga yau na daina harka da kai, tunda baka gaji arziki ba, mai baƙin ƙashi kawai. Tunda nake tare da kai, me na tara in banda disgan da kake a cikin jama'a? Ka min haka ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, na gaji. Ran matan nan a haɗe sai huci take yi, ta juya a fusace idonta yayi ja. Malika na ganin ta gabanta ya faɗi. Hajiya ce wanda aka ba Malika aron kayanta. Afra ta ja baya. Magana Hajiya take son yi amma ta kasa. Daga nesa Afra take cewa, Hajiya sai haƙuri, idan ma da mai laifi bai wuce wannan munafikin matan ba Mati. Shi ya shirya komai, ni shaida ce. Kuturi, ni zaki yi wa sharri? Ni Mati? Kalle ni da kyau. Me wannan sunan naki ma? Ban da mutunci. Ba ni da mutunci idan raina ya ɓaci. Ina iya yin komai, ki tambaya ki ji. Babu wata, kuma me sunanka ni ina ruwana? Hajiya, ki ji da kunnuwanki dai ko? To kar ki tsaya dogon bincike. Ki sauke fushinki akan Mati. Sai wani kumburi kike yi kamar fulawa ya sha yis. Yau na ga ikon Allah. Wato ke nake shirya shafawa kashin kaji ko? Hajiya, ina so in kin tashi kai su ƙara. Allah ya sa a kulle su ko ki sa musu ɗaurin rai da rai. Dan irin waɗannan da kike gani guba ne a cikin mutane. Kuma ke ma za ki samu lada. Eh Yasin. Ya faɗa yana dariya. Dariyan da yayi ƙara ɓata wa Hajiya rai. Tana ɗaga hannu ta sauke wa Mati yatsu biyar a fuska. Mati ya kama kunci yana kallon Hajiya. Cikin fushi take cewa, ka ɓata min rai sannan ka tsaya gabana kana min dariya? Kai waye? Mati ya shiga raba idanu cikin ɓacin rai ya ce, ki gama naki na yi nawa Hajiya. Akan waɗanda ‘yan Allah ba ni zaki mare ni? Malika, za ki ga ɓacin raina ba kaɗan ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, kun ji shi kuma wannan labarin da salon da ya zo. Da fatan za ku taya mu sharing nasa a groups groups ɗinku na WhatsApp da Facebook, sannan kuma za ku sanya mana shi a status ɗinku na WhatsApp. Bayan nan kuma waɗanda suke TikTok da fatan su ma za su yanke shi su ɗora mana shi a can TikTok nasu saboda ya zamto a can ma mutane sun san da wannan labarin namu. Duka duka nan zan dakata, ina muku fatan alkhairi, sabbin zuwa ina muku maraba da shigowa. A Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah kuma ya samu amfana da abin da zamu ji a cikin wannan littafi daga farkon sa har zuwa ƙarshen sa. Ku huta lafiya, taku har kullum Aisha Maman Mufida.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.